Hasashe ya tabbatar da cewa wato Faransa ita ce babbar matsalar Afirka kuma da manyan ƙasashen Afirkar. Wannan dai kira na zuwa ne a daidai gaɓar da Nijar ɗin wato take kan wato bakanta na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS a wani taro da wato aka gabatar a birnin tarayya Abuja. A wani kira da Firaminista na Jamhuriyar ta Nijar ya yi, kiran dai yana magana ne kan bijirema wato muradun Faransa da kuma ECOWAS, musamman ma ta yadda suke son yin amfani da ƙasashen Afirkar ko kuma rikicin da ke tsakanin Nijar da ECOWAS ɗin domin raba kawunan Najeriya da Nijar ɗin. Nijar ɗin dai za a iya cewa na da matuƙar muhimmanci ga tafiyar Najeriya, musamman ma abin da ya shafi tattalin arziki da sauran abubuwa, da kuma maƙotaka da ake ta auratayya da sauran abubuwa. Yanzu haka dai za a iya cewa babban burin Turawan Faransa shine raba Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen Afirka da ke da mu'amala ta musamman. Wannan dalilin ya sa Firaministan ke yin kira ga Najeriya da kuma wato mahukuntan na Najeriya da su yi hankali kan biye ma Turawa. An dai gudanar da babban taron ƙungiyar ta ECOWAS ne a babban birnin tarayya Abuja, da kuma ake ganin cewa ita ce take da matuƙar muhimmanci a Najeriya. Abuja dai za a iya cewa shine babban birnin tarayyar Najeriya, kuma ana ake gudanar da manya-manyan tarurruka da suka shafi ƙungiyar ECOWAS. Kasancewar shugabancin ECOWAS ɗin na ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya. Yanzu haka dai za a iya cewa hankula sun karkata ne dangane da batun gina wani bututun mai da zai ratsa ta ƙasar Nijar zuwa ƙasashen duniya, wanda kuma jamhuriyar ta Nijar dole al'amarin sai ya shafe ta. Najeriya dai za ta gina wani bututun mai da zai jagoranci shigar da mai ko kuma kai mai wato ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen Turai. To yanzu haka dai ana hasashen cewa wannan wato bututu da za a gina zai shafi jamhuriyar Nijar, zai fita cikinta. Sai dai kuma gashi ba a shiri da juna. Wannan kuma shine babban dalilin da yasa ake yin kira ga ƙasashen da su haɗa kansu kuma su yi watsi da muradan Turawa. Domin kuwa mafi akasarin Turawan da ke yammacin Afirka da ma Faransa ba sa son ci gaban waɗannan ƙasashe da suka shafi Najeriya, Nijar. Kuma babban burinsu shine haɗa rikici a waɗannan ƙasashe. Ƙasashen dai guda biyu da suka fi wato mafiya ko kuma a ce mafi yawan al'ummarsu musulmai ne. Faransa na yin iyayenta wajen ganin ta raba ƙasashen duniya irin na musulmai. Wannan kuma za a iya cewa ba shine karon farko ba da Faransa ke ƙulla ire-iren waɗannan makirce-makirce. Sai dai kuma a wannan karo za a iya cewa jamhuriyar Nijar ɗin tana nuna ma Faransa manya-manyan kurakuranta, musamman ma na bijire mata da kuma haɗa alaƙa da manya-manyan ƙasashen duniya da suka shafi musulunci. Hakan na nuni da cewa ya kamata a farka ƙasashen Najeriya, Nijar su fahimci wace ce Faransa da kuma ƙulle-ƙullen da take a kansu.